Kamar yadda labari ya zo mana a yanzu, mun samu labarin cewa jami'an 'yan sanda suna nan sun yi cincirindo motoci da yawa a ƙofar gidan Mai Martaba Sarkin Kano, Alhaji Muhammad Sunusi Lamido Sunusi, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja da kwanansa. A wannan abu da yake faruwa a jihar Kano, wallahi mas'ala ce da ake neman a tada hankalin jihar Kano, a tada zaune tsaye, ana nema a haddasa rigima a jihar Kano. Mai Martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusi yana shirin zuwa garin Bichi, masarautar Bichi, yayin da aka ce an hana shi fitowa, an kira 'yan sanda sun zo sun tare ƙofar gidan Mai Martaba Sarki sun hana shi fitowa. Wannan wani irin abu ne fi sabilillahi saboda Allah? Gwamna shi yake da ikon naɗa sarki a garinsa, ya cire Aminu Ado, ya naɗa Sunusi Lamido Sunusi. Me za a sako mana siyasa a cikin wannan al'amarin? A hana mu zaman lafiya a garinmu, a hana sarkin mu zaman lafiya, a hana gwamnan mu zaman lafiya. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Wannan abin da kuke yi ba farin jini zai ƙara muku ba, baƙin jini zai ƙara muku. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye shi. Muna roƙonsa kuma dan Allah ya daure. Kuma ni abin da yake ɓata min rai, mafi yawanci wanda suke wannan abun 'yan asalin jihar Kano. Idan ka sa hannu an lalata jihar Kano, jihar Kano ta ƙi zama lafiya, menene ribar ka? Gaya mana ribar ka, mahaifarka, garinka, saboda ka samu wata dama, saboda bambancin ra'ayi na siyasa. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Ku da za ku yi amfani da damar da Allah ya baku ku kawo wa jihar Kano ci gaba, shine za mu gane cewa ku masoyan jihar Kano ne. Dan dama ta ƙwace daga hannunku, sai ku yi amfani da federal government ku riƙa wulakanci, ku riƙa abin da kuka dama a jihar Kano. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Kira da duk wanda yake da hannu da wannan abu, muna masa nasiha da ya ji tsoron Allah. Wannan rana ce rana ta Juma'a, al'umma za su fito su yi sallar Juma'a, za su gaya wa Allah. Wallahi duk wanda ya zalunce mu, idan muka kai ƙara wajen Ubangiji sai ya saka mana. Wannan ai wani irin abu ne fi sabilillah? Siyasa shi kenan ta zama hauka, haka ake yi. Shi lokacin da aka cire Sunusi, wani irin cin kashi ne ba a mai ba? Aka zagi ubansa, ka fita tunda ba gidan ubanka ba ne, aka ci mutuncinsa, kuma aka yi haƙuri ya fita. Saboda me? Me madafin iko na garin ya ce baya buƙatar sa a masarautar Kano. To ne yanzu kuma ya zo ya ce shi yake buƙata, ya da shi, kenan kuma dan kuna sama sai ku zo ku yi ta kawo mutane rigima da tashin hankali a jihar Kano. Tsakani da Allah, yanzu wannan daidai ne fi sabilillahi? Muna roƙon ku da ku ji tsoron Allah, muna muku nasiha wadda daidai gwargwado za mu iya. Duk wanda ya zalunci wani, wallahi Allah madaukakin sarki yana karɓar addu'a wanda aka zalunta. Wattaqi du'atil mazlumi fa inna laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Haka manzo Allah ya ce, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta domin ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Yana ɗaga hannu ya roki Allah, wallahi Allah yake amsa masa roƙonsa. Da haka muna roƙon ku, ku janye wannan al'amuran naku da kuke yi, dan girman Allah ku bar garin mu ya zauna lafiya.